Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Abba yana da kwalitin da ake nema a wajen jagora, saboda idan ya ba da aiki yana zuwa inspection.
Duk idda Ganduje ya tsaga wani wuri na gwamnati ne, ya tsaga ibai 'ya'yan gwamnati.
A ruwa ai mamakin da nake, wai kore za ka kare a rediyo, ai kore siyasarsa ta zo ƙarshe.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Group, wato Alhaji Aliko Dangote, ya magantu dangane da matakin da babban bankin ƙasa CBN ya ɗauka na ƙara kuɗin ruwa ga waɗanda za su ci bashi. Dangote na magana ne kai tsaye ga ƙananan masana'antu da karanci kuɗi a bankuna domin su daddafa su tashi kasuwancinsu, inda Dangoten ya koka cewa matuƙar da aka tafi akan wannan tsari da gwamnatin Najeriya ke kai, to babu makawa duka ƙananan masana'antu da suka saura za su rushe. Dangote ya yi wannan batu ne a fadar shugaban ƙasa a taron ƙungiyar masu samar da kaya na kamfaninnika. A cikin makon da ya gabata ne dai bankin ƙasa CBN ya ƙara kuɗin ruwa da kuɗin ya doshi kaso 30 cikin 100, wanda hakan ke nufin duka kamfanin da ya ranci kuɗi domin juyawa, to kuɗin ruwa da zai ɗaura a kai ya doshi kaso 30 na kuɗin da ya ranta. To sai dai hatta Bankin Duniya World Bank ya gargaɗi Najeriya cewa wannan mataki da bankin ya ɗauka ba zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ba, illa iyaka ma dai sai dai sake rusa tattalin arzikin ƙasar. Sai dai bankin ƙasan ya nuna wannan batu ba haka yake ba, domin da an fahimci manufarsa babu wanda zai wannan ƙorafi. A dai taron ne mataimakin shugaban ƙasa, wanda shi ya wakilci shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya ce ya kamata 'yan Najeriya su sani akwai wata doka da ta tabbatar da cewa dole ne al'ummar Najeriya su riƙa amfani da kayan gida waɗanda aka samar da su a Najeriya, domin ta haka ne kaɗai za a iya samun tattalin arziki ya farfaɗo. To sai dai masana da yawa na kokawa dangane da irin waɗannan kalamai na irin waɗannan shugabanni da ke cewa dole amfani da kayan gida, a daidai lokacin da masu irin wannan ra'ayi ke cewa babu wutar lantarki, sannan kuma shugabannin da ma sauran wasu hukumomi na gwamnati ba su fiye amfani da kuɗin Najeriya naira ba, sai dai dala Amurka, wanda a gurare daban-daban ake amfani da ita wajen cinikayya da kuma fitar da kuɗaɗen gwamnati. Sannan a gefe guda kuma ga ɗaurin gindi da kayan ƙasashen waje ke samu a cikin gida Najeriya, inda suke zuwa su danna na gida kuma su samu fifiko da ɗaurin gindi a gurin wasu 'yan ƙasar, da har ta kai ta kawo hatta mai yin kamfani na gida, kamfanin waje zai zo ya murkushe shi, kuma ko da ya yi koke gaba ba lallai ma a saurare shi ba. Hatta a kwanakin baya dai an ji yadda Dangoten ya sake kokawa cewa wasu mutane a gida da wajen Najeriya suna ƙoƙarin haramta masa harkar samar da mai a Najeriya ta hanyar hana shi samun man da zai tace a kuma samar da shi a gida da waje, wanda ya ce waɗancan mutanen fa na gida da waje har kisa za su iya yi domin dai ganin sun gurgunta duk wani wanda ake ganin zai taimaki al'ummar Najeriya ya samar da wani abu da suke buƙata. Dangoten ya koka matuƙa cewa matuƙar dai ba a haɗa hannu da ƙarfe gwamnati ta sassauta ba, to fa za a ci gaba da tafiya a wannan yanayi. Dangote dai ya kafa matatan man fetur a jihar Lagos wacce ya kashe mata kuɗi tsaba dala Amurka dala biliyan 19, wacce kuma aka ce za ta fara samar da man fetur da gas da diesel da kuma takin zamani. Kuma gabanin nan an ji yadda gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa cewa matatunta za su fara aiki tun a watan Disamba, to amma kuma shiru makatau wai balaguro a kiyama. To Allah ya kyauta. Mu dawo sauran al'amura na siyasa, mu fara da nan jihar Kano, mu kuma fara da karɓar matashin nan Gambo Ja'in, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai, wanda muka ji shi yana yaba gwamnan Kano bisa baiwa 'yan fansho haƙoƙinsu, batun da ya ce gwamnan ya zo da tausayi.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamna irin aikace-aikace na alkhairi da ya ɗauko yake tafi da al'ummar jihar Kano. Musamman mai girma gwamna ya ware sama da naira miliyan 11,000 ya biya kuɗin yan fansho. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya gyara asibitittukan jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ba da umarni a gina bulok-bulok na ajujuwa na sakandare da firamare. To mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar jihar Kano suna gode maka. Ja'in, idan baka manta ba, mai girma gwamnan jihar Kano ne daga zuwansa ya ɗauki kuɗi sama da naira miliyan 1000 ya zuba ta a ma'aikatar ruwa. Daidai da yake mun samu tasgado na Wa'yansu ma'aikata waɗanda ba sa kishin jihar Kano, idan mun zuba kuɗin nan a ma'aikatar ruwa domin a gyara matatun ruwan jihar Kano, su kuma sai su je su yi aikin da bai dace ba, injinan su ƙone. To alhamdulillahi, mai girma gwamna yanzu ya ba da oda an kawo injina na ma'aikatar ruwa inda za a daddasa injina waɗanda ba za su taɓa ƙonewa ba. Duk mugunta mai mugunta, mutanen jihar Kano, mu ne muku albishir, matsalar ruwan sha a jihar Kano ta zo ƙarshe, ko in ce ta ƙare, ƙarƙashin MD Water Board Alhaji Garba Ahmed Bichi daga cin garin Bichi. Kuma Ja'in, akwai kwanan nan wata turka-turka da ta balle a jam'iyyar APC. To kai Kore, abinda nake so in gaya maka shine kai gwamnatin ku ka kai ta ƙasa. Ganduje ne fa ice da mutanen Kano babu dattawa. Ganduje ne yace in ma da dattawan, dattawan Okare ne. Kuma Ganduje nan ya zo ya ci amanan mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga wancan zance naka ya tabbata. Muna son Kore ka gaya mana inda mai girma gwamna yi ƙarya a mulkinsa na tsawon shekara 1 da wata 2. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ya gyara tasawirar jihar Kano. Kai kuma a ruwa, ai mamakin da nake, wai Kore za ka kare a rediyo? Ai Kore siyasarsa ta zo ƙarshe. Koren da ya tsine wa jam'iyyar APC, to ina magana take? Kaga Kore da Kore da Gidado da kai a ruwa da Shehu Isa Direba, ai siyasar ku ta zo ƙarshe, sai dai tarihi da ku da iyayen gidanku. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ga ƙarshen ku, kuma in Allah ya da ku da mulkin Kano har abada.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai. To sai dai a dai jam'iyyar ta NNPP, shi kuwa matashin nan Baban Naira Baita da ke ƙaramar hukumar Sumaila, wanda yake kuma shugabantar ƙungiyar nan ta kai Sumaila Kwankwasiya Media Forum, ya shigo ne na kira ga gwamnan da a waiwayi ƙaramar hukumar Sumaila a batun rabon mukamai.
Muna gaya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, karamar hukumar Sumaila har yanzu ba ta yi benefiting da gwamnatin mai girma gwamna ba, domin talakawan karamar hukumar Sumaila haka duk suka dinka yin kwankwasiya babu dare babu rana. Yau Allah ya kai mu gaci, kuma an yi shekara guda, amma har yanzu talakan karamar hukumar Sumaila ba zai nuna wani abu ya ce wannan an same shi dalilin mai girma gwamna ko kuma dalilin wanda mai girma gwamna ya naɗa a wani mukami ba. To wannan abun a matsayin mu na 'yan kwankwasiya baya yi mana daɗi, domin ina tabbatar maka tun da aka fara harkar nan talakawan karamar kuma Sumaila ba su taɓa rawa akan tsarin kwankwasiya ba. Yau an zo an yi nasara, an kuma sha wahala, amma mai girma gwamna da ka tashi ba da mukamai a karamar kuma Sumaila, ka yi la'akari da cewa suwa ka sani shi isa ka ba su mukamai, amma baka duba ka ga cewa wane ne ya cancanta ba. Domin da ka ba da cancanta a karamar kuma Sumaila, to ina tabbatar maka da tuni talakawan karamar kuma Sumaila suna darawa. Amma yanzu alaƙar ka da waɗanda ka ba mukamai shi yasa suke yin abin da suka ga dama. To mu ba so muke a ƙwace mukaman da aka ba su ba, amma mai girma gwamna, ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki, talakawan karamar kuma Sumaila ka sama musu solution, ka ɗebo wasu mutanen na daban, wayancan tun da ka san su, kana da alaka da su, ku ci gaba da alaka ku ta mutunci, amma ka ɗebo wanda za su taimaki talakawan karamar kuma Sumaila ka ba su mukamai, domin siyasan nan a duniya ake yin ta, a duniya za a amfana da abin da ka wahalta wa siyasa.
To amma Baban Naira, baka ga za a ce kalamanka sun yi wuri tunda yanzu ma aka fara?
Ina son talakawan karamar hukumar Sumaila su san cewa an samu canji. Wannan abun mu da muke shiga cikin mutane babu dare babu rana, kullum complaint da suke kenan. To idan muka ce mun zuba ido mun yi shiru, na farko mun ci amana karamar hukumar Sumaila, mun ci amanan mai girma gwamna. Sakon da ya kamata mu gaya masa ba mu gaya masa ba. Ba ma son mai girma gwamna mukaman da kai a karamar hukumar Sumaila ka sauke koda mutum ɗaya, su ma yan karamar hukumar Sumaila ne, amma ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki, ka sake zakulo wasu mutanen jajirtattu a karamar hukumar Sumaila, akwai su wa'annan watakila su baka da alaka da su, amma ɗauko su ka ba su mukami domin a taimaki talakawan karamar hukumar Sumaila.
Akwai zargi a kansu ne?
A'a, wannan abin ai lokaci ne zai zo i faɗa. Ina tabbatar maka lokacin da muke kwankwasiyar nan babu dare babu rana. Cikin wayanda aka ba mukaman nan har akwai wayanda ba su yi kwankwasiyar ba, amma komai na duniya da kake gani rabo ne. Yau dan an ɗauki mukami an ba su, ba ma jin haushin komai. Mu yanzu abin da muke nema solution muke nema wa talakawan karamar hukumar Sumaila. Sun sha wahala, an kafa gwamnatin jiha, amma har yanzu ba su san an kafa gwamnati ba. Shine muke roƙon mai girma gwamna, ko da jagora ne, a zauna da shi ya bada shawarar cewa eh lalle lalle karamar hukumar Sumaila tana cikin wani hali, a kuma duba halin da take ciki domin a zo a taimaki talakawan karamar hukumar Sumaila.
Baban Naira Beta kenan, shugaban ƙungiyar nan ta Takai Sumaila Kwankwasiya Media Forum. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa, Ibrahim Global Gwammaja ne ya shigo wannan fili yana cewa yana tausaya wa gwamnatin Abba Gida Gida bisa rashin samun abokan aiki da za su taya shi ida manufofin da ya kwaso.
Gwamnatin Kwankwasiyya masu zazzaɓi daban, wanda kuma yake shanye maganin daban. Alhaji Abba in person shinkafa ce da miyar dage-dage da naman kaza, amma a cikin bola. Saboda Yawwa, saboda Abba yana da kwalitin da ake nema a wajen jagora.
Kamar ya kenan?
Saboda idan ya ba da aiki yana zuwa inspection, wato yana kai ziyarar bazata. Amma matsalar ita ce waɗanda suke aikata laifin, wanda ya kawo Abba cikin gwamnati su ma shine ya kawo su, kuma irinsu su ne suka fi yawa a cikin gwamnatin Abba ta Kwankwasiya. Alhaji, inda fa Ogan Boye zai iya haƙura ya daure ya ja girman shi, watakila da gwamnatin Abba za ta iya gyara kurakuranta ta dawo daidai.
Wane ne Ogan Boye?
Wannan kuma labari kake nema, amma dai ni dai na san ba a yin makauniyar adawa a siyasa, saboda babu permanent friend ba kuma permanent enemy a siyasa, kuma ba a yi wa gwamnati kuɗin goro. A gwamnatin Abba akwai waɗanda suke riƙe wa Abba amana, amma ba su da yawa. Abokinmu Alaramma Malam Musa Falaki, advisor na gwamna akan tsangaya, yana cikin waɗanda suke riƙe wa gwamna Abba amana.
Kana so ka ce kenan cikin kunshin gwamnatin akwai kitso da kwarkwata?
Ni dai abin da nake cewa, a jihar Kano 44 local government, a harkar tsangaya kusan akwai tsangayu 13,000 wanda aka yi wa rijista a gwamnatance a ofishin advisor. Amma saboda advisor ya yi kyakkyawan tsari kuma ya riƙe amana, idan gwamna ya ba da sako sai kowace tsangaya ta samu saƙon gwamna har gida. A yau ɗin nan ma maganar da muke, ofishin advisor yana ya raba wa tsangayu katan-katan na sabulun wanka da omon wanki. Alaji, ba tonan asiri ba, da almajiri da dauda abokai ne, amma advisor ya raba wannan abotar a jihar Kano. Ya ce almajirai su ma 'ya'ya ne a jihar Kano. Banda Allah da advisor, waye zai iya ba wa almajiri sabulun wanka da omon wanki? Advisor ya ce Global, gwamna Abba ne ya ba su, ni kaiwa ce kawai tawa. Akwai ma shiri na musamman akan harkar kula da lafiyarsu da abincinsu da tufafinsu, amma yana gaban teburin gwamna, kuma gwamna zai ba da approval da yadda Allah. Ni kuma da yawun malamai da alarammomi da almajiran jihar Kano, mai girma gwamna, muna ma godiya.
Sai dai fitar Ibrahim Global Gwammaja na jam'iyyar APC ke da wuya muka je dattijan nan na jam'iyyar APC Audu Gurgu Zogarawa, wanda ya zo da wasu kalamai na ƙalubale ga gwamnatin Kano tare da yaba tsohuwar gwamnatin Gandujiya, da ya ce Kanawa za su tuna aikin alherin da ta yi.
Duk abin da ake jifan Ganduje da shi na laifi an gama kakkaf, an yi bincike, Ganduje ba a samu laifinsa ba, amma waɗanda suke jifansa da wannan laifin su an same su da irin wannan laifin da badakala kashi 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 gashi na local government daban-daban. Sai ka ji mutane suna kuka an ƙwace musu gona, an ƙwace musu rumbuna, an ruhe musu kasuwa, an ƙwace musu wannan. Ahe Ganduje waliyin Allah ne, dan waliyin Allah, jikan waliyin Allah.
Amma Zogarawa, wannan magana da kake ta cewa ƙwace filaye da raba, kuma kana cewa gwamnatin Ganduje ita ta waliyai ce, ita bata yi ba?
To ai duk idda Ganduje ya tsaga wani wuri na gwamnati ne ya tsaga ibai 'ya'yan gwamnati. Wa'annan ko yanzu na talakawa ne suke karɓe. Ka je rijiyar Gwangwan daura da yar gayar da Marmarajo, an ƙwace a mutum ya fi 100 gona, an rabar da fulotan, mai gona bai san makomarsa ba. Magana ta ta ƙarshe, muna bai Tinubu shawara a ƙungiyar mu ta APC Media Forum Gawuna Garo a ƙarƙashin Aminu Bulak Gwale. Mai girma shugaban ƙasa, a samar da sassauci, talakawan Najeriya suna cikin wani hali na garari na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya kwanan garin masara na taya ₦3,300. Dan girman Allah shugaban ƙasa, muna baka shawara. Muna so jama'iyyar mu ta gyaru ta zauna lafiya. A buɗe boda, a karya farahin man fetur, a karya farahin dala, a karya farahin kayan abinci, a kashe kidnapping, a kashe Boko Haram. Inda ake kidnapping da Boko Haram an hana su noma. Inda ake zaune lafiya, talauci da yunwa sun hana noman. Inda duka sani an ce talauci ya kama mutum, yunwa ta kama shi, noman ma ba zai iya ba. Dan Allah dan Annabi, jama'iyyar mu ta fito da tsari yanda za ta yi wa kanta da kanta garan bawul. In fa ba mai hankali ba, PDP suna hirye-hirye da tsare-tsare da gyare-gyare. In fa ba mai hankali ba, za a yi mana sakiyar dabaruwa.
Dattijo Audu Gurgu Zogarawa kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a shirinmu Na baya an ji wasu kalamai da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano, ya yi kan cewa a tsawon lokaci da Kano ta yi angwaye da suka mulke ta har guda uku, an sha miya daban-daban, wanda ya ce duk wanda ya sanya siyasa take zai iya tantance irin miyar da tafi zaki. To sai dai dangane da wannan furuci na Malam Ibrahim Shekarau, tuni muka je Yusuf Zara Ƙofar Na'isa na jam'iyyar PDP na yin fassara kan abin da Malam Ibrahim Shekarau ke nufi da irin waɗancan kalamai na miyar da tafi zaki.
Miyan na farko akwai naman kaza, akwai na zabo a ciki, kuma akwai naman rago a ciki.
Miyar wace?
Kaga wannan a zan faɗa ba, ai miya uku ce. Sannan akwai ko miya da aka zabga mata kafu zabo da magi, babu daddawa a ciki. Sannan akwai miyar kuma da aka to lokacin ataruhu ina arha, da ataruhu zalla da kafu zabo. To kaga wannan miyar guda uku kowanne mun san mai ita. Waccan mai kaji da naman rago a ciki ita ce Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Na farko ga bai ɗebi kuɗin ƙananan hukumi ba, ba ruwansa da su, ya tura musu duk abin da za su yi su taimaki ɗan wannan local government. Domin talaka babu abin da yafi damuwa ta irin wato karamar hukumar sa anan zai yi, ƙaramin ɗan siyasa anan zai yi, duk wani abu na sallama anan za a sani. Ga gero na tallafi da rinka bai mutane, ga rago idan sallah ta yi, wasu ma idan arzikin su labar ɗin su ya kai a ba su sa su je su yanka, domin ya san kuɗin da aka turo, gidan da aka turo na al'umma jihar Kano ne, shine amfanin masansa. An ƙirga yawan mutane, yawan mutanenka, yawan gidan ɗinka, abin da wasu gwamnati ba su amfani da shi kenan. To su kuma waɗanda suke so a'a su da ciki akan dukiyar jama'a shine babu ruwansu da wannan, ba su bai kana hukumi kuɗaɗen su ba. Yanzu ga albashi ma rigima ake da gwamnoni, wai a bar musu su da jihohinsu, ba za su ba su ba, ba za su ƙara musu ba, illa kullum tauye talakan Najeriya. Abin da ake ciki kenan. Miya mai kafu zabo, wato ita kuma an sa kafu zabo amma akwai daddawa a ciki. Alhamdulillah ita ce wannan ta Ganduje. Amma kuma wannan da aka zabga mata a tarugu da kafu zabo, wato yawanci ma annabi mutane suka gama da ulsa, ga yunwa, ga rashin abinci. Ka zo za ka ci abinci, abin da yake cikin sa a tarugu ne zafi ne fa da shi, sannan kuma ga kafu zabo wanki ake da shi fa, wato na abu mai tsatsa, amma kan ga lafta mutane shi abinci. Wa'annan miyan guda ku, to kowa a jihar Kano ya ci wannan miyar guda ku, wacce ce mai daɗi, wacce ce mara daɗi?
Amma a cikin miyoyin nan guda uku da ka lissafa, wacce ce ma ba mai amfani ba ga misali? Dan barkonon da kake magana yanzu ya mafi komai tsada a kayan.
A tarugu kenan ya bi ai ce lokacin yana hara shi aka gumbuɗa shi a ciki, ai ta Kwankwasa kenan, yan Kwankwasiya. Ai yanzu gaba ɗayan su ban kula su kabarin bature ne, su ka san wahalar da suke ciki.
Dan kawai ya ce duk mai neman kuɗi ya tafi kasuwa.
A to kasuwa shi a ina yake kasuwancin, ina ne kantinsa, me yake siyarwa? Dan siyasa ne, babu wanda mai samu kuɗi a jihar Kano ma irinsa a siyasance, kuma yi amfani da damarsa yake ganin wannan kuma abu. Amma daɗi na da gobe saurin zuwa abinda nake maka magana shi, yanzu kaga gwamnatin tarayya tana turo da kayayyaki, ta turo da gero da dawa da masara, amma yan siyasa sai suka mai da abin nasu. Yau idan ka je karamar hukuma sai a ce nasu ne, sai aka mai da abu ma wa yan akwatu, kuma sai a zo a ce wai yanzu fam ma ake barwa. Yan Tinubu ya ce za a ba da kowane local gama za a ɗauko mutum 500,000 za a ba su 50,000 50,000, amma cewa suke nasu ne, suna da famfan isu isu. Lokacin da aka yi corona, abin da ya sa duk wa'annan jami'in haka suke, idan ka ba da kaya kace a raba mutane, sai su mai da abin nasu, sai su mai da abin kayan zaɓe. Ba daidai bane. Yanzu a lokacin corona ɗin nan ma aka rinka bai mutane wannan kaya, suka riƙe suka hana, suka ce wai nasu ne, na yan jam'iyyar su ne. In kana opposition kowa yake ba za a baka ba. Idan Inyamuri da Cikun da Idoma izo Kano ina zaune, wajibi ne in za ka raba wannan kayan shugaban kasa ko wajibi ne sai ka bashi.
Haka jam'iyyar ku ta PDP ta yi?
Domin dan kasa ne. A ai ne maka baka Jonathan mai bai ba Jonathan fa abinda i Jonathan a ƙasar na ce da saka madalili.
Yusuf Zara Ƙofar Na'isa kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai shi kuwa Zirkan Laini Sani Adam ya da kwari ma'ajin Kwankwasiya Media Forum na Kura Madobi da kuma Garin Malam, ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen yabawa kantoman karamar hukumar Garin Malam bisa ayyukan jin kai da ya ce kantoman na aikatawa.
Muna ta kira akan karamar hukumar Garin Malam a kawo gyara a cikin wasu abubuwa da suke faruwa. Cikin hukuncin Allah, mu ba makauniyar siyasa muke ba. Idan muka kira akan a gyara, ya kamata in muna so mai adalci ko kuma mu faɗi duk wani abu da yake faruwa, to in an gyara fa mu zo mu ce an gyara. Yanzu nan magana da muke yi, karamar hukumar Garin Malam insha Allah za ta zama mana alkhairi, kuma gyara zai fara zuwa daga yanzu cikin hukuncin Allah. Yanzu nan kaga Honorable Nura Tasuya da Kwari, mai girma ciyaman ya turo shi domin iga gadar nan da ta karye tsakanin Dakasoye da Ladanawa gefen titi. Gadar ta karye, mutanen karamar hukumar Garin Malam suna amfanar gadar nan. Maimakon a ce sai ka shigo ta can, in ka shiga ta nan ta ko ina zaka iya bi ka ga gonar ka ma, zaka iya bi ka bar ruwa, zaka iya bi ka gewaya. Wacce hanyar da kanan Dakasoye zaka gangara ka shigar garin Dan Maura da kanan har gindin ruwa, ba inda ba ta kai ka ba karamar hukumar Garin Malam. To cikin hukuncin Allah gashi yanzu mai girma ciyaman ya turo a duba wannan gadar domin gyara ta. Nuru Tasu, muna godiya gaskiya. Wannan gyaran in Allah ya yarda abubuwan da su ci gaba da taimakon lokacin gaman ɗin nan, muna jin daɗi a ci gaba da taimako. Wannan gyare-gyaren da ake yi ko aka ɗauko ana yi, muna godiya. Bayan haka mai girma ciyaman ya ƙara tura sakataren mulki, wato Barista Kadawa, shi ma ya je mazaɓarsa ta Kadawa domin duba wani asibitin nan na gefen titi da ake kiran shi asibitin bakin gate. Ya je duba saboda wasu ɓata gari sun je sun yi wani abubuwa da yawan da ba shi da kyau. Shi ma ya je ya duba. Cikin hukuncin Allah ciyaman ya tura shi, ya je ya gani ido da ido. Shi ma dai ana ƙoƙarin yadda za a gyaggyara wurin da aka yi barnarsa da kuma kawo mafita kar a ƙara irin wannan. Muna godiya mai girma ciyaman, gyaran daman da muke so kenan. To tunda an fara gyara, an Allah da za a ji muna faɗawa duniya cewa mun yi kira akan.
A gyara kuma gashi an gyara. Duk wanda yake ganin wannan abun gyaran ya yiwu, to izo i gani, ko izo nan gada ta da kaso da take hada da dan maula, ko kuma ita tafi shi asibitin Kadawa ya ji. Duba da shi asibitin Kadawa ma, asibitin zai baka mamaki. Shi wannan intar din na asibitin Kadawa, magana ta gaskiya tsakani da Allah, ina ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin shi. Mai girma SA da PA da duk wani wanda yake ba gwamna shawara a ɓangaren mu ta lafiya, to ya kamata a ce kawo ziyara kafa da kafa wannan karamar hukuma ta mu ta Garin Malam, duba da wasu abubuwa da mai girma ciya mai yake yi na gyare-gyare da wannan matsalolin da suke faruwa na matsaloli da haura asibiti a je a yi barna a yi wani abu, da kuma wannan gyaran gada da ya tura wannan Honorable Nura Tasu. Mai girma gwamna, ka turo wakilan ka gani irin ayyukan da ake. Mun kira a gyara, gashi an gyara. Ya kamata mu zo mu ce an gyara. Ku yi wannan intar din na Kadawa, asibitin Kadawa, Shehu Garin Babba, magana ta gaskiya, mai girma gwamna a turo a zo a bashi lambar girmamawa.
Zarƙallaini Sani Adam ya da kwari kenan, ma'ajin Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma Garin Malam. To sai dai da yake ana bikin duniya, dama akan yi na kiyama. A daidai lokacin da wani ke yabo, wani kuwa suka ke sha. Wannan kuwa na fitowa ne ta bakin Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa da ya shigo da kalaman ƙalubale na ɗan majalisar tarayya na Wudil da Garko bisa rashin iya jagoranci da ya ce ya dabaibaye jagoran.
Ina tafa ne da faɗakarwa, ko kuma in ce raina a ɓace, game da ɗan majalisar tarayyar mu na Wudil da Garko, wanda mutane sun masa wahala, an masa wahala, an yi aiki tukuru, an fito an yi gangami domin a kada wannan jam'iyya ta APC, an samu nasara. Amma yanzu gashi ba mu san da wacce fuska za mu je wa mutane don mu gaya musu ga abin da korafin da in kun kai kun bamu, ga abin da muke zuwa mu gaya shi memba ba.
Al'ummar yankin naku sun fito suna ta son barka akan wakilcin nasa.
A'a, wannan ba gaskiya bane. Duk abin da kaga memba yayi ba gama gari mutane wanda suka yi masa wahala yayi ba, amma mu da muka zo muka taimake shi, muka tsaya tsayin daka, muka sa mutane su yi wannan harka, ba abin da yake musu, iya shi kadai, daga shi sai yan uwansa. Duk abin da ake zuwa a gaya maka propaganda ne.
An jiyo shi fa akwai kudirce-kudirce da ya kai waccan majalisa ta tarayya, kuma ana ta yabansa.
To kudurce kudurce ina kuma ga yan jam'iyya a wahale, yan jam'iyya ba abin da ake musu, kowa yana cikin a fusace. Ina so in ba kai dan jarida da zaka shiga wannan mazaɓu Wudil da Garko, ka je ka tuntuɓa ka ji, wallahi yanzu idan an sa ƙuri'a sai an kare Honorable Abdulhakim Kamila Ado. Ina so in yi amfani da dama don in gode wa almanaja akan bisa ƙoƙarin da yake a al'umma. Wannan almanaja da shi ya samu wannan kujera, da ya taimaki mutane, da mutane sun yi zai musu abin da ba su taɓa tunani ba.
Kuke nema a gare shi?
Abubuwa na more rayuwa, ba wai ka ɗebo ƴan uwanka ka zo ka tara su, su ne masu baka shawara ba. Tun yana ɗaga wayar mu, yanzu ko mun kira shi dan mu ba shawara, ba wanda yake ɗaga. Yanzu idan ka ɗauki mazaɓa ta Laja, ba ƙaramar mazaɓa ce ba a Wudil Local Government, amma kaf mazaɓar Laja babu wanda Honorable Abdulhakim Kamil Ado yake yin waya da shi ko kuma ka kira shi.
Shin wai iya waya ce aikin ɗan majalisa ko ya?
To bai saurare ku ba, da ya zai ji me damuwarsa? Kawai shi da ƴan uwansa ya sani, tunda ba ɗan siyasa bane, bai san wahalar siyasa ba. Ina so ne amfani da wannan dama, dan Allah dan Annabi, shugaban ɗariƙa Kwankwasiya na Najeriya, dan Allah a naɗa wakilci a je Wudil a ji ƴan jam'iyya halin da suke ciki. Idan ba haka ba zai kifar da wannan jam'iyya ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Za a zo a tashi babun batsalahu. Wannan abin da muke gudu na baya ya zo ya ƙara samun wannan jam'iyya ƙaramar hukumar Wudil.
Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa kenan na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Wudil da Garko. To sai dai idan muka sake dawowa jam'iyyar NNPP ɗin kuwa, musamman a ƙaramar hukumar Gwale, mun jiyo matashin nan Injiniya Hussein Ali Kabuga, wanda ke godiya ga wakilin ƙaramar hukumar Bunkure a majalisar jiha bisa rabon tallafi ga al'ummar yankin da ya ce yayi.
Ina wa al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure Local Government albishir, kamar yadda kuka ɗauki ƙuri'unku masu albarka kuka ba wa mai girma Hafizu Sharif Gambo Gurjiya, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure Local Government. To ina muku albishir, mai girma ɗan majalisa mutum ne wanda kowane lokaci ƙofar ofis ɗinsa a buɗe take. Duk wata iriyar shawara da ka ɗauko a fito a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure Local Government, mutum ne wanda yake ɗaukar shawara. A irin wannan yanayi da jam'iyyar APC ta jefa al'ummar Najeriya a cikin laha'ula'i, wannan ta sa mai girma ɗan majalisar Bunkure ya ga babu abin da ya dace da shi in dai ba ya taimaki matasan ƙaramar hukumar Bunkure ba. Ka san idan ka zo ka gina al'umma guda ɗaya, tamkar ka gina al'umma guda 1000 ne. To ina gaya wa samarin Bunkure Local Government, ku jira abubuwan alkhairi. Wannan
ta ɗan ƙaramar hukumar Bunkure ba.
Na faɗa maka, aiki na shine na kwakulo mutanen kirki waɗanda suka ji a ransu ba su da wani buri da ya wuce su fito su taimaki al'ummar su.
Na ƙaramar hukumar Gwalan.
A irin wannan yanayi da jam'iyyar APC ta jefa al'umma a cikin wahala, babban arzikin da Allah zai maka shine ya haɗa ka da ɗan majalisa da yake ƙaunar ka, ya haɗa ka da ɗan majalisar da yake tsoron Allah, yake tsoron haɗuwarsa da Ubangiji.
Ne fa kuke talla wakilanku na ƙaramar.
Hukumar Gwale yanzu ya kai ya kuma kai.
Duk mutumin da ya fito yayi abu mai kyau za mu yaba masa, wanda bai fito yayi abu mai kyau ba
Ya bata biya kuɗin sabulu
ba. Ni ina gaya maka cewar a awon mizani idan ka ɗauko ayyukan alkhairi, babu ɗan majalisar da ya kai mai girma Hafizu Sharif Gambo Gurjiya abubuwan alkhairi. Shine ɗan majalisar da ya yarda da cewar ya rasa komai a rayuwarsa domin ya saka al'ummarsa a farin ciki. Wannan tasa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, dole mu dinga fito da ayyukan alkhairi da yake wa al'umma. Da wannan nake wa 'yan majalisunmu na jiha na jihar Kano nasiha, ku fito ku gaggauta koyi da shi, domin ba ni da wani buri da yake ku zo ku sadu da Allah lafiya. Haƙƙin al'umma da kuka fito kuka ɗauki Alƙur'ani kuka rantse, domin idan kuka fito kuka sauke wannan nauyi, ku ne za ku tsira a gobe kiyama. Mai girma Hafizu Gurjiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Bari 'yan Bunkuran su fito su yaba mai.
Ina faɗa maka al'ummar Bunkura suna jina, da 'yan Bunkura za su ganni, ina mai tabbatar maka da cewar za su yi yama su zagaye ni.
Kana zuwa Bunkuran ne?
Ina zuwa Bunkura mana, ba ni da aiki da wuce na yawo na nemo abubuwan alkhairin ɗan majalisa kuma na fito na gaya wa al'umma.
Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai dangane da zaɓen ƙungiyar nan ta NULGE ta ƙananan hukumomi kuwa da suke ƙoƙarin fidda shugabanci. Mun jiyo kallabin nan tsakanin rawuna Hajiya Hannatu No Shekin na tallata wani ɗan takarar shugabancin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ga ɗan takarar shugabancin NULGE DPM na Kumbotso, ɗan takara mai nagarta, ɗan takara mai mutunci, ɗan takara mai amana, ɗan takara da iya mu'amala, ɗan takara mai tausayi, ɗan takarar da baya wulaƙanta mutane, ɗan takarar da aka gwada shi ya riƙe mukami da dama, ɗan takara mai amana. Al'umma ku taya shi addu'a. DPM na Kumbotso ya fito takarar shugabancin NULGE, ɗan takarar da yake da ilimin zamani, ɗan takarar da yake da ilimin addini, ɗan takarar bai fito takara don a mutu ko a yi ba. Ya yadda Allah shi yake ba da mulki, ya yadda Allah shi yake ba da mulki ga wanda iso. To saboda haka DPM ya fito da ƙarfinsa, ya fito takarar nan ta ciyaman na Lage. Al'ummar jihar Kano, ku taya shi da addu'a.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan ta jam'iyyar NNPP, wacce kuma da ita ce shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.